Ka san masagir, idan ka ji mutum ya tsine wa shugaba, to misalin abin da ya yi kamar matarka ce za ta yi tafiya da 'ya'yanka, ka kai su tasha, ka sa su a mota, direba ya zo ya shiga ya zauna, sai ya yi ki mota ta tashi, sai ka ce mishi, "Direba, Allah ya sa kana cikin tafiya ka makance." Za ta shafe ka ko ba za ta shafe ka ba? To wadda ya tsine ma shugaba, ba ma iyalansa ne a motar ba, shi ma yana motar kuma ya tsine ma direba albarka, zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Ba yadda za a yi ku tsine wa shugaba alkhairi kuma ku zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wani kasan ma zai kalle ta gaba ɗaya, kasan ma gaba ɗaya, da malaman da masu mulkin duk ya haɗa kasan ya fesa mata addu'a. Ɗan adam kenan. Me yasa Allah ya ce? Saboda ɗan adam na da gaggawa. A wani ku ya ce wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Ɗan adam yana da musu na ƙin gaskiya. Ga gaskiya da a gaya mishi, wata kilfa abin da za a gaya mishi shi ma ya sha gaya wa mutane, amma ya dinga dojin, ya dinga kakkaucewa. In an gama kure shi ya tabbatar gaskiya aka gaya mishi, sai ya ce to ai ba haka ake wa'azi ba. Yanzu ba ya yadda gaskiya ne. To aje in ma ba haka ba ne, tun da an gaya ma gaskiya ka karɓa mana, ba shikenan ba? To haka in kai ta bibiyan Alkur'ani, in ka ji an ce dan adam, in ka ji an ce dan adam, wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce ga zalunci ga jahilci.